Yanzu ba mun gama karatun littafi ba? To sai sharhin bayan bayanai. Ku ci gaba da abin da kun ka saba nawa ƙasa addu'a, ana samun Allah yana karɓar addu'o'inku. Duk wani azzalumi da ya taushe wuyan 'yan Najeriya, muna roƙon Allah ya kare shi. Ku yi ta jefa musu irin waɗanga addu'o'i. Yanzu don Allah, mutum ko dai mi rashin imani ne yana cewa an samu tsaro arewacin Najeriya? Ko mi rashin imani mutum yana cewa an samu tsaro arewacin Najeriya? Waɗannan 'yan ta'adda, wallahi tallahi, gwamnati tana da abin da za ta yi musu. Gwamnati tana iya abin da za ta yi musu, kinyi an kai da gangan. Yanzu ku diba ku ga, kun ji abin da ya faru Malumfashi a cikin Katsina. Mutane na suna cikin masallaci. Don Allah, waɗanda sun ka tafi masallaci, mi sun ka tahi? Ibada. Haka 'yan ta'adda sun ka musu, sun haka shi mutum 27. Har yanzu da nika yi muku magana, gwamnatin Najeriya ba ta yi ta'aziyya ba. Amma mutum guda 'yan an ka kashe kudancin Najeriya, shugaban ƙasa ya zo ya kai tallafi shi komi. Yanzu Benue kwanan baya kun ji ɗan abin da ya faru, shugaban ƙasa ya zo ya ba da tallahi, ya tura mata ta zo ta ba da tallahi. Ga 'yan ta'adda nan suna kashe mu, mahita ma aka bai yi musu. Wallahi ko ka ƙi ko ka so, akwai waɗanda adda alaka da su Bello Turji. Wanda ya ce babu, to Murtala Asa da ya kamata ya kalubalanta. Su Bello Turji ɗaure musu gindi an kai, su Ado Aleru ɗaure musu gindi an kai, su Dogo Gide ɗaure musu gindi an kai. Muna roƙon Allah ya kare waɗanda sun ka ɗaure musu gindi. Kuma wallahi na sha faɗa muku, kariya su Bello Turji aka yi. Yanzu ɗan Sadiya ga da ya yanke mutum 35, kun je dubarar da Turuzan birni sun ka hito da ita. Mi ad dubarar? Wai sai an ka sa ya hito ya yi jawabi. Mi a fa'idar jawabin? Ya ƙaryata, wai ya ce bai yanke ba. To yanzu don Allah, mutanen Ƙauran Namo da waɗanda an ka ɗaukan ma mutanen, su sun san ɗan ta'addar da ya ɗaukan musu. Cikin waɗanda ya ɗauka akwai waɗanda sun fansu abin su tun sadda ya kashe mutanen. Yanzu sai an ka ji ana cewa wai ba ɗan Sadiya na ba. To wane na ya kashe su? Abinda aka son a nuna muku cewa akwai wasu Turuzan birni ƙarƙashin ƙasa. Duk bidiyon da kuka ganin Bello Turji na yi, akwai masu sashi saƙon su suka son ya isuwa. Shi yasa kun kaga da sun kaga Bello Turji saƙo nai, abubuwan da ya kai mutane sun gane, sai an ka hito da wata siga ta daban. Yanzu ku kalli yau ɗin nan da nika muku magana, mutane nan cikin Sakkwato, Sabon Birni Local Government, mutanen Kwarin Gamba sun ciko mota sun taso za su je kasuwar Sabon Birni. Yaran Bello Turji sun ka kwanta musu, sun ka buɗa ma motar wuta, sun ka kashe mutum huɗu, sun ka ɗauki mutum sama da 10. Amma abin baƙin ciki, abin takaici, wanda zai baka takaici, kwanan baya ba a wuce sati guda ba, yaran Bello Turji sun ka zo sun kwashe mutane, amma ana nan ana ruha ruha, wai ana son a ce ba Bello Turji na ba. Ya Allah, muna roƙonka, duk waɗanda ka ƙoƙarin ruha ruha game da abin da ta'addancin da aka yi muna, Allah ka kare su. Ya Allah, duk inda suke, Allah ka kare su. Ya Allah, ka isan ma al'umman musulmi. Ya ku al'umma, abin da ya kamata ku sani yanzu kam, bayan gwamnati, wallahi hadda lehinmu. Mi Allahinmu shine muna da dama da muka iya yin wani abu. Mi abin da muka iya yi shine mu ɗauki mataki wanda muke iyawa. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastada'atum, ku yi tattali gare su gwargwadon iko. Mi a gwargwadon ikon ka? Kana iya sayan bindiga kowace iri ta ka saye. Wallahi duk wanda ya tauye ma hauka, baka da lasin ɗin, ina Turji ya biya samu lasin? Wallahi ka sai da gidanka ka sai bindiga. Waɗanga 'yan siyasa ƙarya ta suka yi. Kun san akwai wasu munafukan Allah na nan suna kira ga gwamnati ta kama Murtala Asada, yana kira a sai maka ba kama ni ta kai ba. Duk wanda ya bar ni kai gobe, in ya san wanda aka ya kashe ni, ban gode ba. Munafukan Allah, ga gwamnati tana da duk wanda ya ce muku bai iya tsare jinin al'umma, ya aje mana. Saboda haka wallahi gwamnatin tarayya ta zalunci mutanen arewa, gwamnatin tarayya ta zalunci mutanen arewa. Wallahi jami'an tsaro suna ƙoƙari, dalilai sun nuna akwai abin da ake hana su. Wallahi in an ba su dama, Bello Turji kamar sun kamo shi na. Amma wasu annan ba su son a kama Bello Turji, ba su son a kama Ado Aleru, ba su son a kama Dogo Gide. Wai ba a san inda Bello Turji yake ba. Sannan ana biɗatai ruwa jallo ko mace koraye, amma in za a sulhu da shi, an san inda aka zuwa a gane shi. Don Allah, an rama mutane ko ba a rama mutane ba? Saboda haka ya kamata ku sani cewa Allah Maɗaukaki ya yi ta ishara, sahabban manzon Allah ba rauni sun kai ba, amma tare da haka Allah ya ƙara shajja'a su. Duk wanda zai ce muku wai wallahi yan ta'adda gaba iyawa da su, makaman su galibi makaman yan ta'adda makaman wana? Makaman jami'an tsaro na da suke kashewa. Inda ya kamata a tura jami'in tsaro 100, sai a tura 40 ko 30, sai su yi musu kwanton ɓauna su kashe. Amma in za su zaɓe, ku ga yadda suke yi. In za a zaɓe, a bar wata jiha ba a yi zaɓen ta ba, ko kotu ta roshe zaɓen wata jiha, sai a tura jami'in tsaro 30,000 su zo su yi zaɓe wannan wurin lahiya lau. Yanzu Zamfara zaɓe na za a yi na wani ɗan majalisa, amma ku ku ga yadda an haka jami'an tsaro. Ashe gwamnati tana iya kai jami'an tsaro har a yi abubuwan da aka yi lahiya lau a ƙare, amma ga mutane na ana kashi. Wallahi da Sakkwato da Zamfara da Katsina, wallahi komi rashin imanin ka, kasan ta'addancin da 'yan ta'adda kai muna, ya kamata a yi wani abu. Wai ina ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama?
Don haka Allah ma yake zaburar da sahabban manzon Allah game da rashin yadda da walakanci. Yace wala tahinu fi ibtiga'il qaumi, kak ku yi rauni game da dan mutanen. Waɗanne mutane? Su ne maƙiyanku. Sai Allah madaukake ce in takunu ta'lamuna, in ku kasance kuna jin raɗaɗi in sun halbe ku, in sun sare ku, in kuna jin raɗaɗi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, su ma suna jin raɗaɗi kamar yadda kuke jin raɗaɗi. In kana jin cewa kana gudun kan Bello Turji ya halbe ka, kai ma in ka halbe shi, rayuwa guda ga Bello Turji, rayuwa guda ga Dogo Gide, rayuwa guda ga Ado Aleru. Wallahi babu dalilin da zamu bari wasu kaskantacci su rinka bi suna halbin mu ɗai bayan ɗai. Yanzu abin da aka yi, ɗan ta'adda ka tara mutum 10, ya ba su bindigogi su tare wani wuri su ci gaba da ɗaukan mu, sai sun tara buhuhuwan kuɗi sai su ce suna son a yi sulhu. In an ka ce ku kawo makaman ku, sai su ce akwai faɗa tsakanin mu da ƴan uwanmu, in mun ka bada makamai za su kashe mu. Su taho, shi kenan sun kashe banza. Wallahi ku tashi tsaye. Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku kuna da fata, kuna sa rai a wurin Allah abinda su ba su sa rai. Wallahi shi Turji da kai ne ya san in ya mutu cikin wannan hali bai tuba ba, ya san azabar Allah na jira ne. Kai ko in kai yi hito na hito da shi, Annabi ya nuna muna dan aljanna haka in ya kashe ka. Cikin hadisi sahihi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe wurin kariyar dukiya ce yayi shahada. Bello Turji ya tare kai ya ce kuɗi za a ba su, aka ce wallahi kai kaɗan. Ya ce a'a, ka ce a'a, ya ɗauko bindiga ka ɗauko. Abin da ya kamata ku sani, hadisan manzon Allah da sun ka ce in barawo ya tare ka ya ce ka bada kuɗi ka ba suwa, yana nuhin in kana da irin abin da kake iya muƙawama da shi. Ni za ka iya muƙawama da shi shine kai ma ka sai irin abin da aggare. Na faɗa ma ka raba gidanka biyu, wallahi ka sai bindiga. Manzon Allah ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe wurin kariyar dukiya ta yayi shahada. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe don kariyar addini ne yayi shahada. Wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe don kariyar jini ne yayi shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe don kariyar iyali ne yayi shahada. Wallahi waɗannan 'yan siyasa ƙarya ta suka yi muna. Kuma wallahi gwamnoni, ku ji tsoron Allah. Kuna da dama da za ku tunkara shugaban ƙasa. Mun yadda baku da sojoji, baku da 'yan sanda, baku da jami'an tsaron da ya kamata su yi aikin. Waɗanda aka gare ku an hana su. Amma wallahi duk wanda ya mutu cikin jiha ku sai Allah ya tambaye ku. Wallahi duk mutumin da an ka ɗauka cikin garin Katsina ko an haka kashe shi, sai Allah ya tsaye da gwamnan Katsina ya tambaye shi, yaya ni baka mulki baka tsaya ka kare jinin waɗannan al'umma ba? Wallahi sai ya ba Allah amsa. Wallahi sai Allah ya tsayar da gwamnan Zamfara ya tambaye shi cewa duk mutumin da an ka ɗauka cikin Zamfara, duk mutumin da aka kashe cikin Zamfara, wallahi sai Allah ya tsayar da gwamnan Dauda Lawal ya tambaye shi cewa wannan mutum na baka mulki, yaya an kai an ka ɗauke shi, ya an kai an ka kashe shi? Haka wallahi duk wanda an ka ɗauka Sokoto sai Allah ya tsayar da gwamna Amadu cewa na baka mulki a jihar Sokoto, dukkanin waɗanda gwamnonin albarkar tsaro sun kaci. Don haka wajibi na gare ku wallahi ku tashi ku isko shugaban ƙasa, ku faɗa mai cewa ga halin da aka ciki. Waɗanda ya jibinta ma harkar tsaro, wallahi zagon ƙasa suka wa harkar tsaro, zalunta harkar tsaro suka yi. Don haka ba a son a kama waɗannan 'yan ta'adda. Wanda ya ce ana so ya gayyaci Murtala Bello, akwai wasu munafukan Allah da ka ce ma jami'an tsaro a yi kai in ba da kake wawa ba ɗinkin daren sallah, babu wani ofishi na jami'in tsaro Najeriya wanda za ka ce babu Murtala Bello bai da wakili wannan wurin. Duk inda aka buɗe, ni wallahi fayoyuka na wurin jami'an tsaro har sun cika. Kuma wallahi kai ka san dumumuwan da Murtala Bello kai ka san komi bai gudu. Wallahi gobe a ce ina cikin kabari na ban bakin ciki missa, saboda nayi imani abinda ni faɗa haka yake. Abinda nika son ku lura yanzu, ku kalli wannan ta'addanci da an kawo mutane shekaran jiya jihar Sokoto, sai ga Allah ya tona musu asiri. Kun san abinda Allah ya tona asiri? Sai ga wani malamin addini a jihar Sokoto, kuna fahimta, sai ga shi yayi hira da DW Hausa. Kun san abinda malamin ya ce? Ya ce ya kira ciyaman na Sabon Birni, sun yi magana. Ciyaman na Sabon Birni ya ce ba Bello Turji na yi ta'addancin ba. Shi ciyaman ɗin ya ce mai mataimakin gwamna ya faɗa mai. Asiri ya tonu ko bai tonu ba? To sai ga mutane suna ta rubutu suna sukan mallami. A'a, wallahi kamata ya ku ce Allah shi wa mallamin albarka. Kun san dalili? Wato mallamin ya gode ba sakwace na makirci na sun ka kulla mai. Dama haka yan siyasa kai. To bai sauran mallaman da yan siyasa kawa talqini su taho su faɗa muku ba su faɗa muku yan siyasa sun ka faɗa muku ba. Yanzu shi ya faɗa muna waɗanda ka so su wanke su Bello Turji ko bai faɗa muna ba? Don haka ciyaman na Sabon Birni, tun da ka ce ba Bello Turji na yi wannan ta'addanci ba, ka ce mataimakin gwamna ya faɗa ma, to yanzu muna ƙalubalantar mataimakin gwamna ya zo, don ya san kowane na kenan. Yanzu shekara nawa mataimakin gwamna na zuwa gidan rediyo jihar Sokoto yana babatu cewa an ki ɗaukan nauyi, an ki ɗaukan mataki game da Bello Turji? Wai duk shekarun da an kai wuraren suna hannun Bello Turji.
Amma yanzu tun da ana son awa Bello Turji mahita, shikenan ba Bello Turji na ba. Shekaran jiya Bello Turji ya yi bidiyo yana yi min martani, cikin wuraren da ya basuwa ya sa hanyar Isa ko bai sa ba? To Bello Turji ya ce hanyar Isa tana hannu ne, yake cewa Murtala Asada, ai ka sani da masallacin da kake akwai titi da ya kai har Isa, ka hito mu haɗu. Ya haɗu haka ko bai haɗi ba? To yau ga wasu turuzan birni suna son su wanke shi. Muna roƙon Allah shi isan ma al'umma musulmi. Muna roƙon Allah shi isan ma al'umma musulmi. Ya ku al'umma, abin da ya kamata ku sani, ita wannan rayuwa kan min mitatin illatu talabul hayat wa hayatin sababu ha ta'arrud lil maut. Da yawa zaka ga gawa, sababin zaman ta gawa shine gudun ka a mutu. Kowa ya ta hadin kaza, wallahi komi kai sai ka mutu. Wa hayatin sababu ha ta'arrud lil maut, da rayuwar da sababin da yasa ka gara an bar rayuwar nan hito na hito da mutuwa. Wallahi babu wasu yan ta'adda da za su taru suna kashe mu. Waɗannan yan siyasa ƙarya ɗaya suka yi muna, yanzu dai kowa ya san ƙarya ta suka yi. To amma abin mamaki, sai an ka zo ana son a yi amfani da malamai. Don wallahi kai ka san babu malami wanda ka hitowa ya ce ma mutane wai wannan ta'addanci da 'yan ta'adda kai wai suna ganin girman malamai. Yanzu mai ganin girman malamai ka shiga masallaci ya kashe mutane? Mai ganin girman malamai ka shiga masallaci ya yanke mutane? Mu nan Sakkwato har cikin masallaci sai da Turji ya refin mu. Abinda muka ca ba mu yadda da wannan ba. Akwai wani clip na audio da ake yadawa, wannan ƙarya ta, makin raina, munahuccin masu munahucci na. Ana yada wani audio ana cewa ga Murtala Bello Asada nan yana tattaunawa da Bello Turji. Wannan ƙarya ce. Kusa abin da ya faru, wasu munafukan Allah ne. Kuna fahimta? Su ne suka amfani da wannan wayar ta hi shekara 5 da yi. Tun matakin farko ne sadda muna ba da uzuri, muna ganin waɗannan 'yan ta'addar za su tuba. Mun yi ta kiransu muna cewa su tuba, su tuba. Da yawa yawan su mun haɗa su da jami'an tsaro, wasu a kira su su ce sun tuba, da sun samu ƴar kafa su sake komawa. Wannan abin yau da gobe ta bayyana muna ƙarya ta suka yi. Kuma in kana son ka gano 'yan ta'adda ƙarya suka yi, ka shiga fejin Murtala Asada, za ka samu kilif da an yi sulhu da 'yan ta'adda sun yi su 300 da makamansu, an ka ba su sun hakoma, an hakoma yi, sun hakoma, an hakoma yi, sun hakoma. Don Allah, in dai ba galbu kake ba, wawa ɗinkin daren sallah. Annabi ya ce ba a saran mumini so biyu gara mai guda. To kai an sare ka ya hiso 10 kana mai so, mi sunanka? Wawa. Saboda haka sulhu da aka yi da 'yan ta'adda wannan ba daidai ba ne. Kuma abin mamaki, don Allah ya kamata a ga ahlus sunna yana kun baki ga abin da bai tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ni muke kalubalantar yan bid'a mu ce abu bai tabbata ba. To duk wanda ya isa ka ce ya kawo ma. Don misali, manyan malamai sun yi ta magana akan wannan matsala. Yanzu kamata duk wanda ka kukan baki yana cewa mu mun yarda da sulhu shine ra'ayin mu, ka ce mai akramaka Allah, in ka isa buɗe wani littafi ka kulla babi da yake magana akan almuharibun, waɗanda ka tare mutane su kashe su yi sata, barayi na su Bello Turji kwangilata ka je. Duk wallahi mallamin da ka ja ce faɗa na tsakanin Hausawa da Hillani, shi ya san ƙarya ya kai. Ku zo ku haɗa mana in haɗa na tsakanin Hausawa da Hillani suna kashe Hillani. Wallahi ko mu ya ce Allah ba ta haɗan adadin Hillanin da su Turji sun haka shi sun kashe su ko su kashe ba. Amma wai sai an ka juya ka ji wani ya ce faɗa na tsakanin manoma da makiya, sai mu ce wallahi ƙarya haka ya karmaka Allah. Ya kamata ku sani, ko limamin juma'a yayi ƙarya sunanta ƙarya. Limamin juma'a bai ƙarya a ce sadaqallahu azim. Don haka yan ta'adda na barayi na. To babu wani dalili da ya tabbata a sunnar Annabi ana sulhu da masu kashe mutane, waɗanda ka sata su yi ta'addanci. Su ayar su da Allah ya ba su shi na Allah ka ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan. Mi a hukuncin su? Allah ce an yuqattalu aw yusallabu aw tuqada aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fil hayatid dunya. Allah ya ta kama su, Annabi ya ce su koma bayan garin Madina, suka sha hitsarin raƙumma da nonon raƙumma. Bayan sun warke suka kashe mutanen, Annabi ya sa an kabe su. Hukuncin da manzon Allah ya musu, ya yanke musu hannun dama. Don haka ayar tana magana ne akan tuba ko a yaƙe su. To wani na akwai masu tambaya suna cewa to kun ce muna ba a sulhu da su, ku zo muna da mahita. To in kai baka san mahita ba, tambayi Murtala Asada ce waɗa ma mahita. Suwa suke cewa a ce ai sulhu? Su manyan da an riƙe da harkokin tsaro, kuma suna ka cewa a yaƙi. Abin da ya kamata ku lura, masu ba sojoji umarni, masu ba da makamai, suna kuma ka sulhu. Me yasa sun ka yin wancan sun ka yi wanga? Shine da mu da ku mu haɗu mu matsa musu cewa in dai ba ku yaƙi 'yan ta'adda ba, kafin 12 na rana ka haɗi. Ya kuka tsammani inda mallamai sun zo sun haɗa kai mun tunkari shugaban ƙasa cewa in dai shugaban ƙasa bai samu an ka samu tsaro arewacin Najeriya ba, Ko 12 bai kai, kuna tsammanin zai mai da hankali ko ba zai mai suwa ba? Waɗannan gwamnonin, duk gwamnan da ya ji malamai sun faɗa mai, wallahi ran zaɓe ko 12 ba mu bari hakai. Yana tashi tsaye shi abin da ya kamata ko bai tashi? To amma yanzu su sun ɗauki malamai su yanzu haku kalla, yanzu yau duk duniya Bello Turji bai da baƙin ciki kamar Murtala Asada. Da baƙin cikin Murtala Asada yaka kwana da shi yaka tashi. Shi yasa zai yi wuya Bello Turji shi bidiyo ya ƙare bai ambaci sunan Murtala Asada ba, saboda shegiyar ta dame shi, yayi ta alƙawarin sai ya kashe Murtala Asada. Shi ko Murtala Asada ya san wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. To wallahi irin kusan irin ƙiyayyar da Bello Turji yanzu haka wasu malaman addini kawai Murtala Asada. Abin mamaki, shekara nawa Murtala Asada na wannan magana? Kun taba jin wani malami yayi inkari? To yanzu mista mallamai sun kai inkari saboda na taɓa wasu turuzan birni. Ai kamata yi a kara maka Allahu, in dai da gaske ka kai, wannan ita ce manufarka. Duk shekarun da ni ina wannan magana, tsakaninku da Allah yanzu na ni canza? Dama haka nake, ko sanni haka nake, akan wannan matsayata take. To ya an kai duk shekarun da an kai ba mu ma ji ku ba, kuna nan shiru? Shin sannan ana kashe mutane ko ba a kashi? To yanzu ba maganar wai an samu sabanin fatawa na ba, su suna cewa ana sulhu, ni ina cewa ba a yi. A'a, wasu manya ne soka akan suna aka kun baki, sai ka nance da Allah da Murtala Asada yayi. Kuma ku san Allah da yake shine Allah, yana ba gaskiya taimako ya rinja da ita don tana gaskiya, ba don yawan mabiyanta ba. Sama da mallami 200 akwai cikin kwamiti. Murtala Asada shi ɗaya yake sai taimakon Allah. Amma tare da haka Allah ya samu maganganun Murtala Asada albarka he da nasu. Shi yasa kun kaga suna ta kulle kulle, suna ta makirce makirce. Turji yayi bidiyo ya zagi Murtala Asada, su ma mallaman su yi bidiyo su zagi Murtala Asada. Don Allah, kun taba jin Murtala Asada ya ambaci sunan wani ɗan kwamiti? Amma duk kwaru su ma ba su iya hankurewa, shegiyar ta motsa, duk wanda yayi nisa sai kai murlulo. To me za ka wa Murtala Asada? Wanda an gare su yaron su na daji bai wa Murtala Asada komai ba, balle kai, balle kai da naka gani kamar haki saman ruwa. Don haka ya kamata ku sani cewa ku tashi ku yi wani abu. Mu wa jami'an tsaro addu'a, amma wallahi mu tashi mu yi wani abu. Sahabban manzon Allah an kayo gayya za a wa manzon Allah da sahabbai yankan kajin buki. Annabi bai zauna ya ce mu yi addu'a Allah bai kawo zaman lahiya sai kun tashi. Wallahi cewa a yi addu'a Allah ya ba ƙasa zaman lahiya ko muke sayan bindigogi, wallahi kamar mu buɗe ruhin masallacin gana hadari ya taso, in ce muku mu roki Allah kan ruwa su jike mu, Allah bai ma ansa, saboda ba mu yi riko da sababi ba. Don haka ba addu'a aka yi ba, tashi aka yi a sai bindiga irin wadda su Bello Turji sun ka saye, sai kuma a roƙi Allah. In sahabban manzon Allah tare da manzon Allah ana son a ruce su Madina, ku kalli Gazwatul Ahzab, annabi zaunawa yayi? Annabi tashi yayi istidadi. Don haka abinda nika ca ga mutanen Zamfara da mutanen Katsina da mutanen Sokoto da mutanen Neja da sauran wuraren da ta'addanci yake, ku hita batun gwamnati, ku hita batun jami'an tsaro, kowa ya sai bindiga, kowa ya sai bindiga. Wallahi ko sallama ma ya ji kai ne ɗaya ƙasa, ko sallama ma ya ji kai ne ƙasa. Saboda haka ku saba madoka, ku sai bindiga. Idan an ka samu zaman lahiya, sai mu dawo madoka, mu ba hukumomi bindigoginsu. Don haka masu cewa Murtala Asada na kawo tashin hankali, ku bacca tashin hankali na haka, ku ce Usama bin Laden ne. Saboda haka yanzu ba maganar doka ta ba, hanyar da Turji ya bi, wallahi kowa ya bi ya samu bindiga. Wallahi waɗanga 'yan siyasa ƙarya ta suka yi, ƙarya ta suka yi. Akwai dama a tsare mu, akwai dama komi, amma a samin na an ka ba Bello Turji. Ko yanzu wa guguwa da tattaso siyasa attahi, an san mutanen arewa wallahi ko ka yi maganin tsaro ko su kashe ka, sai an ka ɗauki wasu an ka nuna ku tahi ku nuna sulhu za a yi. Don haka in kun nuna sulhu za yanzu, don Allah mutum na kashe ma uba, ya kashe ma uba, kana gani ne wai a ce wai wani ya dan siyasa yayi magana da shi, ba hatu ba yayi ba. Shin miya illa yanzu kwamitin sulhu in kuna iyawa ku ce su tuba mana. Yanzu don Allah duk wanda Bello Turji ya ce tuba zai, akwai mai magana? Allah yana karɓa tuban Bello Turji ko bai karɓa? Sai ya tuba, sai a kuma yi raddul mazalim. Amma yanzu Bello Turji ya tara buhuhuwan kuɗi, yana ganin yanzu makamai ne sun yi rauni, an yi shekaru ana yaƙi da shi, sun ya kai a yi sulhu da shi. Duk inda an kai sulhu da shi, jami'an tsaro ba su zuwa wurin. Don haka zai mai da wurin nan wurin aji waɗanda an ka ɗauko. In ka yi sulhu da shi local government ɗin Shinkahi, sai ya tahi Maradun ya ɗauko mutane ya kawo Shinkahi. Ba a shiga Shinkahi, ta zama wani wuri tsararre gare shi. Don haka wallahi duk wanda ka je na magana sulhu da su Bello Turji yanzu, saƙon turu zambirni na yaka isuwa, ko ya sani ko bai sani ba. Muna roƙon Allah ya kare mu su, muna roƙon Allah ya kare mu su. Wallahi abin mamaki, talakawa ku tashi tsayi, ku tashi tsaye, wallahi Allah zai taimake ku. Wato ku kula da wani abu, Allah maɗaukaki akwai sabda yake shadda sahabban mutane. An ka baro Madina fa suna cikin rauni, suna ɓoye imanin su, an ka baro su Makka, an taho Madina.
Allah bai ƙyale ba. Allah ya ce ma manzon Allah da sahabbai: wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustal'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati zalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Wato akwai ka'ida da malamai suke cewa al-ibra bi umumin lafzi la bi hususi sabab. Wannan aya tana shajja'a sahabbai: ya za ku bar ƴan uwanku hannun ƴan ta'adda? Ku tashi ku yi mubaraza don ku kwato su. Allah ya ce wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah. Wa misa ne ko ba ku yaƙi saboda Allah? Ashe daga cikin sababin yaƙi akwai yi don ɗauka kalmar Allah. Sai Allah ce wal mustal'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Ai yadda abin yake, wa malakum la tuqatiluna fi sabili takhlis al mustal'afina min ar-rijal. Me yasa ba za ku yi yaƙi don tsamo waɗanda suke da rauni ne daga cikin mazaje da mataye da yara ba? Waɗannan mazaje masu waɗanda an karaunana, waɗanne yara, waɗanne mata, allazina yaquluna, waɗannan da annan suna cewa rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati, ya Allah ka fitar da mu daga wannan alƙarya wadda mutanen wannan alƙarya azzalumai na, waj'al lana min ladunka waliyan, ya Allah ka sanya muna wani majibinci al'amari, waj'al lana min ladunka nasira, ya Allah ka sanya muna mai taimako. Ana nuna muna kamar yanzu a ce wai ni kuka yi ga Bello Turji can ya riƙe mutane. Kuma ku kalli abin da an ka sa mutane suna faɗi. Sai a ce ma wai 'yan ta'adda abin da a sharaɗin su shine a ba su su zauna lahiya. Wallahi duk wanda ya faɗa ma haka, faɗa mai maƙaryaci na. 'Yan ta'adda abin da a sharaɗin su, daga cikin sharaɗin su suna da 'yan ta'adda da an ka kama su, suna son a sako musu 'yan ta'addar da an kama. Kun san Bello Turji jahili na, ya tona asiri ko bai tona ba? Lokacin da an ka hito da wannan magana da gwamnan Sokoto ya sha maci, sai ce ya yarda da sulhu, amma Bello Turji ya aje makami. Tun nan magana sulhu ta lalace, don Bello Turji bai ba kowa makami ne. Abu na biyu, ya ba da waɗanda a hannu ne. Sai Bello Turji ya ce to shi ma yana da sako, akwai mutanen su da an ka kama, in ana son ya ba da mutanen da a hannu ne a bashi nashi. Wannan hukakkar da kaka kara shi na cikin sharaɗin 'yan ta'adda. Ma'ana yanzu jami'an tsaro sun yi mubaraza da 'yan ta'adda, an kashe wasu cikin su, su ma sun kashe, sun kamo wasu. Yanzu kawai sai a ji da rana tsaka an saki wanda sun hakama. An ci amana mu ko ba a ci amana mu ba? Ya Allah, muna roƙonka, jami'an tsaron mu da ake turawa ana kashe su saboda adadin su bai isa ba, Allah ka isa musu. Ya Allah ka isa musu. Ya Allah ka taimaki sojojin Najeriya. Ya Allah ka ƙarfafa sojojin Najeriya. Allah, jami'an tsaro na farin kaya, shige-shigen da suke yi don su kawo bayanai game da ta'addancin da aka yi, Allah ka ƙarfafa su. Ya Allah ka taimake su. Ya Allah, jami'an tsaro na police waɗanda an na kirki cikin su, Allah ka taimake su. Ya Allah, duk inda suke, Allah ka ƙarfafa su. Ya Allah, bara gurbi cikin su, Allah ka tona musu asiri. Ya Allah, bara gurbi cikin su, Allah ka tona musu asiri. Ya Allah, turu zanga na birni kana da wanda haka da su, ya Allah ka turje su. Ya Allah ka turmuje Turji. Ya Allah ka turmuje Turji. Ya Allah, na birnin gada sun kaɗar mai gindi, Allah ka turmuje su. Kuma wallahi Bello Turji mace haki, in ba mace kake ba, tsakaninku da Allah mutanen gari sun kawo Bello Turji lehi. Amma ana nan ayi sulhu, to wai waƙa huda da Bello Turji balle ayi sulhu? Barawo na ya shigo gidanka ya ɗauko kaya, wani na son ya sulhunta ku, sai ya ce wai bari ya hita da kayan a sulhunta ku. Abinda annan yana sai ka ji malami ya ce in ana son zaman lahiya a kashe sa kai, a in ana son zaman lahiya a bar ta'addanci. Me sababa sa kai? Ta'addanci. In dan ta'adda ya ce su yan sa kai an matsalar su, sai a ce to abin da an matsalar mutanen gari shine ta'addanci. Yau kana aje makami kabbari, ba mu koma bari wani dan sa kai yayi aiki. Amma wai ka ji saboda wata mu a kashe, to in an kashe sa kai sai su bi su kashe mu, sai mu bari su kashe mu. Saboda haka na rance da girma Allah, da a zo a hwasa ma mutunci a yi zina da ɗiyarka ko a yi zina da matarka, wallahi gara mu isko gawarka. Magana a sallama ma gida, a ɗauko ka, a ɗauko matarka da uwarka, a zo a walakanta su, wallahi gara mu isko gawarka. Don mutuwa izza ta ga mumini in ya mutu akan gaskiya. Don haka sai kun cire tsoro, duk inda za kuna ku tahi da kayan aikin ku. Shi yasa ni ka faɗa muku cewa duk sadda an kamar sunnan manzo Allah ana cikin matsala. Don haka ake discouraging ɗinku. Duk mallamin da kun je yana cewa ba a iyawa da su, sun yi ƙarfin jami'an tsaro, wallahi ƙarya shi kai. Ah, to discouraging ɗin jami'an tsaro na. Yanzu misali, ƙa'ida cikin dubara ta yaƙi, ko da maƙiya sun ka kama ka sun ka ce kamar ku nawa kuke, in kuna ku 100, abin da zaka ce to kila ba mu wuce mu 1000 ba. Ka razana su, ka kada gwiwar su. To yanzu sai ka tafi zaka gana da 'yan ta'adda. Bayan ka gana da su sai ka dawo, ana son a ji wani bayani gare ka, sai ka ce wurin ɗaya da kun ka gana akwai sama da guda 500. Don Allah, yanzu ka kada gaban jami'an tsaro ko baka kasuwa ba? To yanzu sunan miyagun in za su turawa sai su samu mota biyu ko uku su tura. Tsakaninku da Allah, mota biyu ko uku ka tunkara mutum 500? Ashe irin wannan bayanai bayanai na da ya kamata ka basuwa ƙarƙashin ƙasa na sirri. Shi yasa kun ga ana samu mutane ru'uba, waɗannan yan ta'adda an ɗauko waɗanda matsafa na kaza. To don Allah, yanzu in ka ce an ɗauko matsafa, ni kan son ka nuna.
Kana son ka nuna cewa ai Allah bai bada taimako ne ga matsafa. Sojojin Najeriya da kuke izawa, babu kafirai cikin su? Baka neman musu nasara? Saboda me haka neman musu nasara? Saboda musulmin da a cikin su. Kuna fahimta? Don matsala ce ta ƙasa, ba matsala ce ta wani musulmi na wani ba musulmi ba. Amma sai a ce an ɗauko wasu, an ba su manyan makamai, sun zo duk an kashe su, wai duk a ƙara razana ku, ku ji cewa ba ku iyawa. Muna roƙon Allah, muna roƙon Allah ya ganar da waɗanda ba su gane ba. Muna roƙon Allah ya ganar da waɗanda ba su gane ba. Muna kira ga gwamnonin Arewa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kuna da damar da za ku isku shugaban ƙasa ku faɗa mai matsalar mu, cewa wallahi waɗannan masu cewa an samu zaman lahiya Arewa, ƙarya ta suka yi rubutun takarda na. Su Murtala Asada sun ce Zamfara ba ta da bambanci da Iraki. Su Murtala Asada sun ce Katsina ba ta da bambanci da Afghanistan. Su Murtala Asada sun ce Sokoto ba ta da bambanci da Falastinu. Shugaban ƙasa, duk wanda ya ce ma an samu zaman lahiya, ce ya ɗauko uwa ce a tare da ita Zurmi Local Government, ko ya ɗauko uwa ce mu tare da ita Sabon Birni, ko ya ɗauko uwa ce mu tare da ita wata local government guda cikin Katsina. Babu zaman lahiya, ko hagu babu balle dama. Da irin waɗannan maganganun gwamnoni ba su son su. Shi yasa kaga makiya sun kasa wanda za su wa Murtala Asada. In dai sun ka ce siyasa ta ba a san ko tawa ba. Yanzu duk kwanakin da mun kai muna magana yan ta'adda an ɗauki wurare kaza, in kana so shiga shahin Murtala Asada, duk yan ta'addar da yaka hudin an ɗauka da bakin kusan wata guda zuwa yanzu, duk yan Zamfara na. Kuna fahimta? Can baya Sakkwato nika ta hwaɗi, can baya ka zagayawa ne kai. To abin ya ɗaure musu kai. Yanzu kun san abin da suka cewa? Yanzu jami'an tsaro wasu muna hukan Allah ka cewa a bincike shi, kila yana da hulɗa da wasu ƙungiyoyi ƙasashen waje. A ba ƙungiyoyi, ka ce Osama bin Laden niki. Ba iyaka ta annan ba. Wallahi in ka gana baccewa mutane su sai makami su kare kansu, na ji ƙasar kabari cikin bakina. Amma wallahi ban bari. Don haka abin da nika baku shawara, ɗayan biyu: ko dai na ɗaya ku tura a halbe Murtala Asada, ko ku kama shi ku kai shi gidan yari har ku ƙare mulki, ko ku bar shi ci gaba da faɗin abin da ya faɗi. Ba a dai kiran Murtala Asada a sulhunta da shi. Don haka abin da nika cewa, wa yamkuruna wa yamkurullah, suna ƙulla makirci, Allah yana mai da makircin gare su. Ya Allah, ga mutanen Sabon Birnin suna cikin matsala, ya Allah ka kawo musu agaji. Ya Allah, ga mutanen Isa cikin matsala, Allah ka kawo musu agaji. Ya Allah, waɗannan mutanen suna cikin bala'i, shugabanni sun sani kuma sun yi shiru, muna roƙon Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ga mutane can Ƙaura suna cikin bala'i, ya Allah ka kawo musu agaji. Ya Allah, shugabanni sun sani kuma sun yi shiru, ya Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ga mutane can Malumfashi, Allah, suna cikin bala'i, Allah ka kawo musu agaji. Ya Allah, shugabanni sun sani sun yi shiru, ya Allah ka kawo musu mahita. Ya Allah, duk wanda adda damar da yake iya magana, ko da ƙarfi ne ko da dama ta magana ko da wani abu ya ƙi, ya Allah, in kujera gare Allah ka kare ta. Ya Allah, in kujera yaka nema, Allah ka bashi. Ya Allah, duk mai ƙoƙarin ya tsoratar da mutane kar su ɗauki mataki, Allah ka tsoratar da shi. Ya Allah, turzan birni, Allah ka tsoratar da su. Ya Allah ka girgije su. Ya Allah ka girgije su. Ya Allah, in suna shiriwa, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, in ba su shiriwa, Allah ka sa kahin 12 na rana sun faɗi. Ya Allah, duk wanda bai yi wani abu ba, Allah ka kasai. Ya Allah, duk wanda bai yi wani abu, Allah ka kasai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.